إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, muna cikin kwanaki masu falala, kwanaki masu girma, wato ashiru Dhulhijja. Waɗannan kwanaki na goman farko na watan Zulhijja, kwanakin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da su. Da haka kwanaki ne waɗanda al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min ghairiha, minhu fi ghairiha. Kwanaki ne waɗanda ayyuka na gari suke soyuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala sama da a cikin wasu kwanakin ba waɗannan ba. Su ne kwanakin da Allah ya rantsuwa da su. Allah ya ce wal fajri wa layalin ashir, magana mafi shahara cikin maganganun malaman tafsiri. To da haka daga cikin manya-manyan ayyukan da za mu yi na alkhairi a cikin waɗannan kwanaki, akwai faɗa da ƙarya, da faɗa da shirka, da faɗa da bid'a, waɗanda dama mu tuntuni ba mu da wata ibada da ta kai wannan. Duk abin da muke yi muke kallonsa a matsayin ibada zai kusantar da mu ga Allah, ba mu da ibadar da ta kai wannan tsarki. Ita muke fatan ta kuɓutar da mu bayan rahamar Allah subhanahu wa ta'ala ranar gobe kiyama. Wato kishinmu ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, da kuma faɗa da abin da yake kishiyantar abin da manzon Allah ya zo da shi, musamman bid'a da shirka. Waɗannan abubuwa ana kusantar Allah ta hanyar ƙinsu da yaƙarsu. Ana samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar wato faɗa da shirka da ƙin mushrikai da raba gari da su. Wa hajjahu qaumu qala atuhajjuni fillahi wa qad hadan wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha rabbi shay'a. Haka a barranta daga mushrikai, a yi hannun riga da su, a yi faɗa da su, wannan ibada ce mai girma. To amma duk da haka a 'yan Tijjaniya, a ɗan abin da za ku samu na lokacinmu bai wuce wannan rocket guda ɗaya da muka yi alkawarin harba muku a wannan safiya ba. A rocket ne guda ɗaya zan harba. Dalilin harba wannan rocket, jama'a, kamar yadda na yi bayani, za mu harba wannan rocket ne saboda mu jira amsa, mu ba wa 'yan Tijjaniya lokaci su nema mana wato amsoshin ita wannan tambaya da za mu fuskantar musu da ita. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, waɗannan kwanaki ne masu tsada, kwanaki ne da ake so kowa ya duƙufa da karatun Alƙur'ani, duk da cewa faɗa da 'yan Tijjaniya ibada ce mai girma, domin faɗa da mushrikai ne. To amma a gurguje, 'yan Tijjaniya, rocket ɗaya ne muku alkawari, shine jama'a ɗauko littafin Addurratul Kharida Sharhul Yaqutatul Farida. Wannan littafi zaka ɗauko ka buɗe shafi na 218. A nan ne za mu leƙa mu yi wa 'yan Tijjaniya tambayar da muke so mu yi musu, sannan sai mu ba su lokaci kuma daga nan har bayan hajji, Har mu dawo muna jiran amsa. Addurratul Kharida Sharhul Yaqutatul Farida na Muhammad Susi, Muhammadu Susi. Idan ka tafi juz'i na biyu, 'yan Tijaniya, a wannan littafi naku, bugu na Darul Fikar, bugun Darul Fikar, juz'i na biyu, shafi na 218, Muhammadu Susi yake cewa: wal fadlul mazkuru fil yaqutatil faridati la yahsulu li dhakiriha illa bi shartaini: al-awwalu al-iznu, والثاني يعتقد الذاكر أن هذه الصلاة من كلام الله كالأحاديث القدسية وليست من تأليف مؤلف. ثم قال سيدنا رضي الله عنه: ليس لأحد على وجه الأرض أن يأذن فيها غيرنا أو من دخل من أصحابنا في طريقتنا، والسلام. Wannan magana magana ce ta Shehu Tijjani, Muhammadu Nususi yake bayani. A salatin 'yan Tijjaniya, salatul fatihi lima ughliqa, salatin da 'yan Tijjaniya suke yi, suke cewa ya fi salatul Ibrahimiyya wanda manzon Allah ya koya wa sahabbansa. Ba haka suke faɗa ba? Duk da ba dukansu ba ne mahaukata, amma dai daga cikinsu akwai waɗanda suka ce wannan salatin ya fi salatin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya wa almajiransa. To wannan salati sun jima suna faɗin cewa yana da wata gagarumar falala mai girma, kuma mun jima muna karanta ta, muna faɗin wannan falala, al'ummar musulmi suna mamaki cewa almarratal ula ko almarratul ula ko almarral wahida, ƙafa ɗaya na salatul fatih, ta'dilu min alqur'ani 6000 marratin. Ƙafa ɗaya na salatul fatihi tana daidai da sauke alƙur'ani sau 6,000. 6000 marratin. Ka sauke alƙur'ani sau 6,000 shine zaka kai ɗan Tijjaniya da yayi salatul fati kafa ɗaya, shine zaka kamo shi a lada. Wato in kace Allahumma salli ala Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal khatimu lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratakal mustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wannan shine salatul fatihi. Yanzu nayi kafa ɗaya. To wannan kafa ɗayan da nayi tafi min, tana daidai da, ba tafi min ba, tana daidai da, ta'adilu, tana daidai da 6000 marratin min khatmatil qur'ani, daidai take da a ce na sauke qur'ani sau 6,000. Yanzu wannan kafa ɗaya da na ta salatul fatihi. To amma 'yan Tijaniya sun yaudari al'umma lokaci mai tsawo, wai ashe wannan ladan da ake samu akwai sharaɗi guda biyu. In baka cika waɗannan sharuɗa guda biyu ba, dan ka yi salatul fatihi lima ughliqa daga farko har ƙarshe, aikin banza ka yi. Ashe ba ma lada na sisin kwabo, bare ma a zancen wai ta kai ƙur'ani. Wai ashe sai ka cika wasu sharuɗa guda biyu. Wai ashe sai an cika sharuɗa guda biyu. Ga Muhammadu Susi cikin Addurratul Kharida Sharhul Yaqutatul Farida yana sharhin wato maganganun Shehu Tijjani, waɗanda ɗaya daga cikin manya-manyan ɗaliban Shehu Tijjani ya rawaito, wanda yake ɗan uwan Ali Harazimi ne, ɗan uwan Ali Harazimi wanda kusan kunnen doki suke a wajen Shehu Tijjani. Shi ya rubuta Yaqutatul Farida, shi kuma Muhammadu Nususi ya mata sharhi. To menene waɗannan sharuɗa guda biyu? To a nan rocket ɗin yake, jama'a. Wannan shine rocket ɗin da za mu aika a matsayin tambaya ga 'yan Tijjaniya. Bari ku ji. Muhammadu Nususi ya ce: wal fadlul mazkuru fil yaqutatil farida wa hiya salatul wa hiya al fatihu lima ughliqa Wannan falala da aka ambata, aka ce duk wanda yayi Salatul Fatihi lima ughliqa yana da wannan lada, shine yana da ladan wanda ya sauke Qur'ani sau 6,000. Yace la yahsulu li dhakiriha illa bi shartaini. Ba za ka samu wannan ladan ba sai ka cika sharuɗa guda biyu. In ba haka ba, duk Salatul Fatin da kake yi a duniya, kai ɗan Tijjaniya, aikin banza kake yi. Da haka, justice for muridai. Yanzu mu yi ƙoƙarin ƙwato wa muridan Tijjaniya haƙƙinsu. An sa su Salatul Fati, an ce musu ma ya fi saukar Alƙur'ani sau 6,000. Ashe wai aikin banza ne in baka cika sharuɗa guda biyu ba. Kuma waɗannan sharuɗan ba a sanar da muridai ba. Ai ga lamba nan nasa, za mu tattauna da muridai ɗin. Idan na gama zan ba da damar kiran waya, amma for muridai only, for muridan Tijjaniya only. Ku bari a muridan Tijjaniya su kira mu in na gama karatun nan, don mu tattauna da su, mu ji a abin nan yancin su, mu ƙoƙarin ƙwato musu yancin su. An jima ana cutar ku, ya ku muridan Tijjaniya. Wai an ce muku kafa ɗaya na Salatul Fatihi yana daidai da sauke Alƙur'ani sau 6,000. Wai ashe wannan maganar an gina ta ne akan sharuɗa guda biyu, kuma na ga shehunnan Tijjaniya ba sa muku bayanin sharuɗan nan. Duk masu Salatul Fati su matso kusa, za mu yi ƙoƙarin yanzu ƙwato musu ‘yancin su. Ina nufin muridan ɗariƙar Tijjaniya marasa ‘yanci da shehunnai suke cutar su. Bari ku ga cutar da ake muku, ya ku muridai. Ya ce wal fadlul mazkuru, wannan falala da aka ambata ga wanda ya yi Salatul Fatihi kafa ɗaya, la yahsulu li zakiriha, ba za ka samu wannan ladan ba in ka yi, illa bi shartaini, sai ka cika sharuɗa guda biyu. Al-awwalu al-iznu. Sharaɗi na farko shine al-iznu, wato ka samu shehi da ya baka izini, ya baka dama. Wata ibada ce da Allah ya ce a yi, amma kuma sai wani ƙato ya baka dama. In ƙaton bai baka dama ba, ka yi aikin banza. Wato da Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da Allah ya ce inna Allaha, lallai Allah da kansa, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, yusalluna 'alan nabiyyi, suna salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, sallu alaihi, kuma ku yi salati ga manzon Allah, wa sallimu, ku yi taslimi, ku yi salati, ku yi taslimi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai wannan ayar bata wadatar ba. Idan ka dogara da wannan ayar cewa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, ku yi salati ga manzon Allah, in ka dogara da wannan ayar ka kama salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da ka je ka nemo izini a wajen shehin ɗariƙar Tijaniya ba, wai ka yi aikin banza. Shi Salatul Fatihi lima ughliqa, wato kai yan Tijaniya wani lokacin ma fa sukan yi adalci. Kusan me adalcin? Wato in suka kawo abu wanda ba na manzon Allah ba ne, idan suka ƙirƙiro wani abu cikin addini wanda ba na manzon Allah ba ne, to shikenan sukan fito ƙarara su faɗa su ce wannan fa ba shi da alaƙa da musulunci. Wannan shine ma'anar wannan maganar tasu. Wai wannan ayar ta cikin Suratul Ahzabi bata wadatar ba ta zama izini gare ka da damar yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In muka tadda kai kana salati, mu ce maka wa ya sa ka ce Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. A wajen yan Tijjaniya, in dai Salatul Fati zaka yi, to wannan ayar bata wadatar ba, sai ka nemo wani katon shehi ya baka izini. Amma in shehin bai baka izini ba, aikin banza kake yi. In shehi bai baka izini ba, aikin banza kake yi. Sai shehi ya baka izini in dai Salatul Fati ne. Amma mu salatin musulunci wanda manzo Allah ya koya wa sahabbansa, yanzu za ka yi Salatul Ibrahimiyya, yanzu sai ka nemi izinin malaminka. In malaminka bai yadda ba, Allah ba zai karɓa ba.
In za ka yi salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai wani ƙato da kake jira ya baka dama bayan damar da Allah ya baka? Bayan Allah ya ce ma ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, kana jiran sai wani ya baka dama? In bai baka dama ba, wai salatin bai yi ba? Eh, wannan a salatul fatihi haka abin yake, amma mu a na musulunci a'a, Allah ya riga ya baka dama, baka buƙatar wai wani sai ya baka izini, ko shehi ko muridi ko waye, ba wanda muke da buƙata. Allah ya riga ya ba mu dama, ya ce mu je mu salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To haka ba ma buƙatar kowa. To amma salatin da Tijjani ya zo da shi, salatul fatihi, suka ce akwai sharuɗa guda biyu. In ka je kai ta salatul fati ba tare da ka karɓo dama ko izinin yin salatul fati daga bakin wani shehi yardajje a ɗariƙar Tijjaniya ba, ka yi aikin banza, ka yi aikin wofi, ka ɓata wa kanka lokaci. To ina 'yan taron gidan suna? Ina masu zuwa taron gidan suna? Ina masu zuwa taron ɗaurin aure? A ce fatiha da salatul fati. To 'yan Tijjaniya ashe dama abin nan iskanci kawai suke muku, ɓata muku lokaci suke yi. Yanzu ku da kuka taru ɗaurin aure ko taron raɗin suna, dukkaninku kun karɓo izini a wajen Shehu Tijjani cewa ku yi salatul fatihi? Kai ɗin nan da kai nake, kai Lawan, wane ne Lawan Musa? An baka izini? An baka izini daga Shehu Tijjani in ka zo taron suna aka ce fatiha da salatul fati, da ka kama yin salatul fatin nan kana da izini, Shehu Tijjani ya ce ka yi? Idan ka ce Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ce ai kai mahaukaci ne malam, abin da kake tunani ai ba haka ba ne. Malam Murtala ko, abin da kake tunani ai ba haka ba ne, abin da kake tunani ba haka ba ne. Salatin da manzo Allah ya zo da shi ne shine Allah ya ce ayi, amma na 'yan Tijjaniya suka ce baka isa ka yi ba sai bayan Shehu Tijjani ya baka izini, sai Shehu Tijjani ya baka dama. In ka je ka yi ba tare da Shehu Tijjani ya baka dama ba, ka yi aikin banza. Ina 'yan taron raɗin suna? Ina 'yan taron ɗaurin aure? In aka sake ce muku fatiha da salatul fati, to ku yi dai fatiha ɗin, amma salatul fati ɗin wannan ba a yin sa sai ka samu dama daga Shehu Tijjani. In ka kuskura ka yi ba tare da izinin Shehu Tijjani ba, ka yi aikin banza, ka ɓata wa kanka lokaci. To kun san meye bala'in ma? Kun san meye babban bala'in? Babban bala'in shine sharaɗi na biyu. To ‘yan taron abin nan raɗin suna, kuna cikin tashi hankali, kuna cikin halin hauya la'i. Bari ku ji sharaɗi na biyu. Idan aka ce fatiha da salatul fati, kuka kama salatul fati, ga sharaɗi na biyu. Na farko al'izinu, sai ce wasani, sharaɗi na biyu, ya taqidu azzakiru anna hadhihi sala min kalamillahi kal ahadith al qudsiyya wa laysat min ta'alifi muallifin. Sharaɗi na biyu, idan kana so ka samu ladan da aka faɗa na salatul fatihi, ya zama ƙafa ɗaya tana daidai da sauke alƙur'ani sau 6,000. Sharaɗi na biyu shine ya zama kana da aƙidar cewa salatul fati ɗin nan maganar Allah ce. Yanda kake da aƙidar cewa ƙur'ani maganar Allah ne, minhu badawa ilaihi ya'udu, wa anna Allah takallama bihi haqiqatan. Yanda mu Ahlus sunna muke da aƙidar cewa ƙur'ani maganar Allah ce, Allah ne ya faɗi alƙur'ani ba kowa ba. To sai kana da irin wannan aƙida akan salatul fatihi kafin ka samu wannan ladan da aka faɗa, ƙafa ɗaya ta zama daidai da sauke alƙur'ani sau 6,000. Sharaɗi na biyu, Bayan izinin Shehu Tijjani, bayan Shehu Tijjani ya ma izini da sunanka da sunan mahaifinka, wane ɗan wane, Shehu Tijjani ya yi ma izini ka yi Salatul Fatihi. To sharaɗi na biyu kuma ya zama kana da aƙidar cewa Salatul Fatihi ɗin nan maganar Allah ce. Maganar Allah ce, Allah ne ya ce alfatihi lima ughliqa wal khatim lima sabaqa, wane ne da wane ne. Allah ne ya faɗa yanda qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Idan ka ce hadha kalamullah, idan ka ce wannan maganar Allah ce, ba kai laifi ba a addinin Musulunci. To a Tijaniya ma Salatul Fatihi sai ka ce maganar Allah ce kafin ta yi ma amfani. To ya ku 'yan taron raɗin suna, taron 'yan ɗaurin aure, kun yadda Salatul Fatihi maganar Allah ce? Musamman wanda ya fi ban haushi ɗin nan, wanda yake yin zakara ɗin nan. Fatiha da Salatul Fatihi. Wai shi wancan munafikin shehin ya faɗa ƙasa-ƙasa. Wai shine mahaukaci, shi kuma sai ya buɗe murya wai shine zakara. Fatiha da Salatul Fati, wai na nesa su jiyo. To kai da zakara, kai zakara da kake ta abin nan kwarmato, kana gaya wa mutane Fatiha da Salatul Fati, kana da aƙidar cewa Salatul Fati maganar Allah ce? Idan ba ku da aƙidar cewa Salatul Fati maganar Allah ce, kun yi aikin banza, in ji Shehu Tijjani. Kun yi aikin banza, in ji Shehu Tijjani, sai ya zama kuna da aƙidar cewa Salatul Fati ɗin nan daidai take da Qul huwallahu. Yanda Allah ya saukar da Alƙur'ani, haka Allah ya saukar da Salatul Fatihi. Idan ba ku da wannan aƙidar cewa Salatul Fati maganar Allah ce, to Salatul Fati ba za ta amfane ku ba. Ba ladan da za ku samu ko na sisin kwabo. Ya ce asani ya taqidu zakiru anna hadhihi sala min kalamillahi. Lallai Salatul Fati maganar Allah ce, kal ahadisul qudusiyya, daidai take da alhadisul qudusi. Walaysat min ta'alifi muallifin, ba fa wani ne ya shirya ya zauna ya shirya zancen nan ba. Salatul Fati ba wani ne ya zauna ya shirya zance ba. Yanda Qur'ani ba wani ne ya shirya shi ba, maganar Allah ce. Wa ma huwa biqauli sahir, wa ma huwa biqauli sha'ir. Qur'ani ba maganar bokaye bace, ba maganar mawaki bace, tanzilan ne, saukarwa ce daga Allah. To haka shi ma Salatul Fatihi shi ma tanzilun ne. Salatul Fatihi shi ma Allah ne ya saukar, inji 'yan Tijaniya. In baka da aƙidar cewa Salatul Fati maganar Allah ce, Allah ya saukar da ita, to in ma kayi Salatul Fati ko kafa nawa kai, kayi a banza, kayi a wofi. Yace sun maƙala, sai Shehu Tijjani ya ce ƙala sai Muhammadu ne abin nan, shi Muhammad mai abin nan, mai Yaƙutatul Farida, ya ce sun maƙala sayyiduna, sai Shehu Tijjani ya ce laisa li ahadin ala wajhil ardi an ya'zana fiha ghairuna. Duk duniya kuma ba wanda ya isa ya baka izinin kai Salatul Fatihi sai mu, in ji Shehu Tijjani. Daga Shehu Tijjani sai ɗalibansa, sai waɗanda suke da isnadi zuwa ga ɗalibansa. Su ma sun karɓi Salatul Fatihi ɗin ta hanyar isnadi zuwa ga Shehu Tijjani. To su ne kawai suke iya bayarwa, muƙaddamai kenan. Muƙaddamai a ɗariƙar Tijjaniya su kaɗai za su iya baka Salatul Fatihi, su baka izini ya zama yayi. Amma ka kuskura ka je kai Salatul Fatihi ba baka izini ba, ka ɓata kanka lokaci. Yace ala wajhil ardi an ya'zana fiha ghayruna aw man dakhala min ashabina fi tariqatina. Ba wanda ya isa ya baka izini kai Salatul Fati sai wanda ya shi ma ya sami izinin, ya karɓo izinin daga wato almajiran Shehu Tijjani. To shine ya ce wa fadluha yahsulu ma shartaini, wa fadluha yahsulu ma shartaini min zaka shaykhu duna maini. Sharadi na farko, in kana son abin Salatul Fati ya ma amfani, sai ya zama akwai shehi, shehi ne ya baka izini. Summa tiqadu annaha qad barazat. Sharadi na biyu, ya zama kana da aqidar cewa Salatul Fati ta fito ne min hadratil ghaibi liman lahu sarat, Lallai Salatul Fati bata fito ko ina ba sai daga Allah. Maganar Allah ce, daidai take da Alƙur'ani. ‘Yan Tijjaniya, kuna da Salatul Fati daidai take da Alƙur'ani, Allah ne ya faɗa, yanda Allah ya ce ƙul huwallahu, haka Allah ya faɗi Salatul Fati. ‘Yan Tijjaniya, kuna jira yanzu sai mun tsine muku albarka, ko za ku tsine wa kanku da kanku kafin ma mu fara tsine muku? Sannan za ku shirya ba mu amsa akan wannan maganar cewa Salatul Fati maganar Allah ce? Za ku zauna ku yi mitin ku san yadda za ku ɓullo ku ba mu amsa kafin mu sauko daga hajji, ko kuma yaya? Ina ba da muna fahimta. Za ku ɗauki wannan matakin ko za ku zauna har sai mun zo an sake harba wasu rocket ɗin ba ku ture wannan ba? Wa fadluha yahsulu ma shartaini min dhaka shaykhu duna maini, thumma i'tiqadu annaha qad barazat min hadratil ghaibi liman lahu sarat. Wa fadluha yahsulu ma shartaini min dhaka shaykhu duna maini, min dhaka shaykhu duna maini, ثم اعتقاد أنها قد برزت من حضرة الغيب لمن له سرت. To kun ji sharɗa guda biyu da su ne za ka yi Salatul Fatihi ta amfane ka, sai kana da aƙidar cewa Salatul Fatihi maganar Allah ce. Ya ce fatahsulu fatahassala anna al-fadla al-khas الذي تلقاه الشيخ رضي الله عنه من الحضرة المحمدية صلى الله عليه وسلم لا يحصل إلا مع الإذن الصحيح من الشيخ رضي الله عنه ولو بواسطة أو وسائطة. To da ka ya ce ya bayyana kenan Salatul Fati ba ta da lada, ba za ka samu lada ko na sisin kwabo ba in kai Salatul Fati, sai idan kana da izini daga Shehu Tijjani, ko ka karɓi izini daga wajen wanda Shehu Tijjani ya masa izini, ko ka karɓa daga wajen wanda ya karɓi izini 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 daga Shehu Tijjani. Komai tsawon isnadin ya zama dai ka karɓa daga wajen wanda ya karɓa wajen wanda ya karɓa wajen wanda ya karɓa. Kun gane? Ya ce abu na biyu, wa kadhalika ma'tiqadil musalli, tare da cewa mai yin Salatul Fatihi matuƙar bai ƙudirce aƙidar annaha laysat min ta'alifi al-Qutb al-Bakri wala ghairihi, sai kana da aƙidar cewa ba wai shi Muhammadin al-Bakri ne ya ƙirƙiri Salatul Fati ba, wala ghairihi, ba waninsa ba ne, wa annaha waradat min al-hadarati al-qudusiyyati maktubatan bi qalamil qudrati. Ita Salatul Fati daga Allah take, an rubuta ta da alƙalamin ƙudura fi sahifatin nuraniya, a wata takarda ce ta haske. Yace summa inna buruzal amri min al-hadarati al-qudusiyyati lil wali المتمكن بالكتاب معروف وقد أدوه من أقسام كيفية الإلهام للأولياء. Jam. Justice for muridai. Justice for muridai. Muridan Tijaniya, kar ku ji haushi. Yau ku muke nema wa ‘yanci, ku muke so mu ƙwato wa ‘yanci. Muna so mu ƙwato alhakin 'yan taron suna da 'yan taron ɗaurin aure da ake ta sa su Fatiha da Salatul Fati, ashe wai aikin banza suke yi idan ba su da aƙidar cewa Salatul Fati maganar Allah ce, barazat min alhadaratil ilahiyya. Sai kuna da aƙidar cewa Salatul Fati daga Allah ta fito, Allah ne ya faɗa. Amma ba haka ba, wai aikin banza kuke yi. Dan Allah muridai, ba a cuce ku ba? Mutum nawa ne suka yi shekara da shekaru suna Salatul Fati a taron ɗaurin suna, a taron raɗin suna da ɗaurin aure? Mutum nawa ne suka yi shekara da shekaru suna Salatul Fati Ba su da aƙidar cewa Salatul Fati maganar Allah ce, daidai take da Qul huwallahu ahad. To wai kun ɓata wa kanku lokaci shekara da shekaru ɗin da kuka ɗauka kuna Salatul Fatihin nan, wai a banza kuke yi, ba ku da lada ko na sisin kwabo, sai kun yi aƙidar cewa Allah ne ya faɗi Salatul Fati yanda Allah ya ce qul huwallahu ahad Allahu samad. Sannan sai kuna da izini daga Shehu Tijjani. Ya ku taron 'yan maulidi, ya ku taron raɗin suna, ya ku taron ɗaurin aure, dukkanku kun samu izini daga Shehu Tijjani ya ce ku yi Salatul Fatihi limawa gulika? To aikin banza kuke yi, aikin banza kuke yi, in ji malaman Tijjaniya, in ji Shehu Tijjani. Ƙarara Shehu Tijjani ya faɗi wannan a cikin Yaƙutatul Farida. Aikin banza kuke yi, ya ku muridai. Dole sai kun samu izini daga Shehu Tijjani, sannan dole sai kuna da aƙidar cewa Salatul Fati maganar Allah ce, sannan za ku samu ladan da aka ambata. To muridai, nan an zalunce ku ko ba zalunce ku ba? Idan kuka kai ƙara za a saurare ku, ku rubuta, ku nemi lauyoyi. Justice for muridan Tijjaniya. An jima ana cutar ku, kuna ta Salatul Fati, wai ashe dariya ake muku, aikin banza kuke yi. Dan na san ba ku da aƙidar cewa Salatul Fatihi daidai take da qul huwallahu. Yanda Qur'ani maganar Allah ne, haka Salatul Fati ma maganar Allah ne. Na san masu 'yan taron raɗin suna ba ku da wani aƙidar. Ko kuna da ita? Masu zuwa taron raɗin suna, kuna da wannan aƙidar? 'Yan taron ɗaurin aure, kuna da aƙidar cewa Salatul Fatihi daidai take da Ƙur'ani, daga Allah ta fito? Ku nake tambaya, 'yan taron raɗin suna da 'yan taron ɗaurin aure. Kuna da wannan aƙidar? To dan Allah, ba a cuce ku ba da aka bar ku shekara da shekaru ana ce muku Fatiha da Salatul Fati, Fatiha da Salatul Fati? Ga zakara yana ƙara ɗaga murya wai kowa ya jiyo. Fatiha da Salatul Fati. Dan Allah, an cuce ku ko ba a cuce ku ba? Shekara nawa kana zuwa ɗaurin aure da raɗin suna kana Salatul Fatihi? Kana da aƙidar cewa Salatul Fati daidai take da Alƙur'ani, ta fito daga Allah, yanda Ƙur'ani zancen Allah ne? Kana da aƙidar cewa Salatul Fati zancen Allah ne? To ka zo kawai ka nemi lauya ka kai ƙara. An jima ana cutar ka, kana ta zuwa raɗin suna da ɗaurin aure kana Salatul Fati, wai ashe aikin banza ka yi. To da haka ina kiran ku, ya ku taron 'yan raɗin suna da taron ɗaurin aure, ku dawo zuwa ga salatin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Wannan baya buƙatar wani ƙato ya baka izini. Ayan nan ta cikin Suratul Ahzabi, maganar Allah, ta wadatar. Ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Shikenan, Allah ya baka izini, baka jiran wani shege ko shehi, baka jiran wani shehi ya baka izini, baka jiran wani ɗan iska ko wani ƙato wai sai ya ce kai salatin, wai in bai ce kai ba wai salatin bai yi ba. Saboda Allah ne ya aiko shi ko? Saboda Allah ne ya aiko shi ko? Wai in na yi salatin, in dai bai bani izini ba, salatin bai yi ba. To ku riƙe salatin ku, 'yan Tijjaniya. Mu ga wanda manzon Allah ya koya mana, ya koya wa sahabbansa. In mun yi salatin da manzon Allah ya koya wa sahabbansa, 'yan Tijjaniya, in mun yi wannan salatin yayi? To shikenan, mu za mu yi wannan wanda ba za a ha'ince mu ba, ba za a cuce mu ba. Za mu yi wannan salatin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Sannan ina ba da shawara ga duk wanda ya saba zuwa raɗin suna da ɗaurin aure ana sa shi Salatul Fati, ya nemi lauya ya shigar da ƙara, ya kai Tijjaniya ƙara cewa mutanen nan sun cuce shi, sun yaudare shi, ya yi shekara da shekaru yana zuwa raɗin suna yana Salatul Fatihi, wai ashe ba ta da amfani sai kana da aƙidar cewa daidai take da Alƙur'ani, wai ita ma maganar Allah ce. Na san 'yan taron raɗin suna ba ku da wani aƙida, zan muku adalci. Na san kuna Fatiha da Salatul Fati, amma na san ba ku da aƙidar cewa Salatul Fati maganar Allah ce, daidai take da Alƙur'ani. Na san ba ku da wani aƙidar.
Na san cutar ku aka yi ta yi, ana sa ku kuna yi. To da haka ina ba ku shawara ku kai ƙara. Ku kai ƙara a kama shehunan ɗariƙa. Ko ba haka ba? Justice for muridan Tijjaniya. Justice for muridan Tijjaniya. An jima ana cutar ku, muridan Tijjaniya. To wannan, ‘yan uwa musulmi, shine wannan rocket, makami mai linzami da muka yi alkawarin harbawa wannan shegiyar ɗariƙa Tijjaniya a cikin waɗannan kwanaki masu daraja, kwanaki masu tsada, saboda wannan ya zama daga cikin wato manya-manyan ayyukanmu da za mu kusanci Allah da su, ɗaya daga cikin manya-manyan ayyukanmu da za mu nemi sakamakonsu wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Allah ya gafarta malam, barka da safiya.
Barka dai, da wa muke magana?
Can jihar Katsina.
Na'am, na'am, ba mu ji ba. Wane ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka yanzu. Da wa muke magana?
Sunana Ibrahim.
Malam Ibrahim, muna jin ka.
Daga nan jihar Katsina.
Malam Ibrahim, muna jin ka. Kana cikin masu zuwa raɗin suna a suna yin fatiha da salatul fati, kuma yau ka ji ashe wai bata da amfani tunda baka da aƙidar cewa maganar Allah ce? Malam Ibrahim.
Na'am, Allah ya gafarta. Na kira ne in yi muku fatan alkhairi game da ƙoƙarin da ake yi.
Amin, amin.
Ina muku fatan alkhairi. Allah ta'ala, Allah ya ƙara buɗe
Allah ya amsa.
Baki ɗaya na karɓan gaskiya.
Allah ya amsa, Malam Ibrahim.
Ina ma malam fatan alkhairi. Malam, ina ɗaya daga cikin masoyanka, kuma a koda yaushe ina maka addu'a Allah Ubangiji ya riko da hannayenka.
Amin, amin, Malam Ibrahim. Amma baka ji tambayar da na yi maka ba.
Na'am.
Na ce kana cikin masu zuwa raɗin suna suke fatiha da salatul fati, yau kuma ka ji cewa ashe wai aikin banza ne?
Malam, network baya da kyau.
To shikenan, Malam Ibrahim.
Ya Sheikh.
Kana ji na yanzu?
Ya Sheikh. Na'am, ya Sheikh.
Na ce kana zuwa raɗin suna kana fatiha da salatul fati? Salamu alaikum.
Network ɗin fa ba kyau gaskiya.
To shikenan, Malam Ibrahim, muna godiya. To mu je mu ɗan ɗaga kira ɗaya, biyu, uku. Dan mu je mu ci gaba da abin da ya shafe mu. Amma WhatsApp call only, kamar yadda na faɗa. Ta WhatsApp kawai za a kira. WhatsApp call only. Ina fata muna fahimta.
Wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Assalamu
Alaikum salam. Da wa muke magana?
Ibrahim ne, malam, ya dawo.
A Malam Ibrahim, kai ka dawo. Tambayar da nake maka, kana cikin masu zuwa raɗin suna? Kana zuwa raɗin suna?
Na'am.
Malam Ibrahim, kana ji na?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Barka dai.
Ya shehi, na gajiya, sunana Muhammad daga nan Kano, Najeriya.
Malam Muhammad daga Kano, muna maraba. Bismillah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, Malam Muhammad, ya ƙoƙari.
Wannan rocket da ka harba ta yi kyau.
Yawwa, musamman dan a kwato yancin 'yan taron raɗin suna da 'yan taron ɗaurin aure.
Yawwa, wannan haka yake. To ga wani ƙarin semi rocket a haɗe da shi. Su ba da amsa duka.
To.
Ka san a cikin shi wannan littafi Ad-Durratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, nake ga juz'i na 2 shafi na 66.
Tam.
A cikin wannan littafin ne Shehu Tijjani ya ce iza masakha zamanu, idan zamani yayi nesa, idan guri yayi kure, ya shiga cikin halin kakani kai, to kar ya kira kowa, kar ya kira Allah, ya kira shi, zai zo masa mafita.
Tam. Ƙwarai da gaske. Cap bijan. To ai kai wannan, ai wannan ba shine Sami rocket ɗin ba. Ai wannan shine babban. Wannan shine ai babban rocket. Malam Muhammad.
Salamu alaikum.
Na ce wannan da ka kawo ai shine babban rocket ɗin.
Yawwa, cewa yi duk wani
Ai wannan shine babba, ai wannan shirka ce. Ai wannan shirka ce kai tsaye.
Shiga halin kakani kai ko ya shiga matsala, to kar ya kira kowa, ya kira shi, zai zo masa da mafita.
To ai wannan shirka ce kai tsaye. Wannan shine babban rocket ɗin ai, Malam Muhammad.
Eh, haka yake.
Ai wanda na kawo ba komai ba ne akan wannan da ka kawo. Allah ta'ala ya ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruka fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin.
Haka yake.
Sai Allah ya ce me? Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin aw fa in yamsaska Allahu bi khairin fa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. Da kuma ɗaya gurbin cikin Suratul An'am, Allah ta'ala ya ce in alkhairi ya same mu daga Allah ne, kuma ba mai iya kwatar wannan alkhairin da Allah ya ba mu, ba mai iya tunkuɗe shi. In sharri ne, wannan sharrin ba mai iya kwatar mu daga wannan sharri sai Allah. To Shehu Tijjani ya ce shi ake kira koma bayan Allah. Allah kuma ya ce ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. To haka wannan Malam Muhammad ai shine babban rocket. Wannan shine babban rocket. Idza masaka zamanu bi daimihi faqul abuna ya Tijani menene unjika min kulli menene. Wannan ai shirka ce ƙarara. Matsayin Allah ne Shehu Tijjani yake bawa kansa. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai, ya gida?
Barka, da wa muke magana?
Sunana Zara'u.
Muna magana da Zara'u, to muna maraba da Zara'u. Bismillah.
To malam, Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin.
Ka hana mutanen mu sakat.
Eh to ai yancin yan taron raɗin suna muke so mu karɓa. Kin ga ana ta cutar su. Suna ta Salatul Fatihi, wai ashe wai ba lada, sai suna da aƙidar cewa wai Salatul Fatihi daidai yake da Qur'ani. Kin ga.
To da Allah ni ina da tambaya da nake son, ni ba ni da hanyar da zan isar da tambaya gare su.
Yanzu ki faɗa, suna jinki. Duk suna nan.
Tambaya ta ita ce wai saboda me ake yin addini ne? Kamar yadda Bahaushe ya ce dan lada ake yin sallah. To saboda me muke yin addinin musulunci, ba don mu samu tsira ba?
Eh.
Muna yin addinin musulunci don mu samu tsira in kiyama ta tashi, Allah ya sa mu shiga ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shiga aljanna, ya mana tsari. Ya mana tsari daga wuta.
Amin. Amin.
To me zai sa in je in kama abin da shi wannan wanda ya kawo addinin bai zo da shi ba, in kama shi? Ai kamar na kama gaibu ne.
A gaibu ma kuwa, gashi ma ashe cutar mutane ake yi. Ai yanzu suna jinki da wannan tambayar da kike yi, suna jinki.
To ni da Allah su taimaka su bani ansa, shin addinin dama dan a shiga aljanna ake yin shi? To wanda ya zo da addinin, me yasa ba zan haƙura da nashi ban je in kama na wani wanda ba shi Allah ya aiko mana shi ba?
Kina da gaskiya. Ke ma kina neman a baki amsa, shikenan. Ke ma kin harba rocket.
Ga wanda Allah ya aiko mana. Ga wanda Allah ya aiko mana, ya dan me zan kama wanda Allah bai aiko ba?
Na'am. To yan Tijaniya, kuna jin tambayar Zara'u?
Sannan kuma sai magana ta biyu.
Eh.
Ni dai wallahi tallahi yanayin abubuwan su sai yake mun kama da Kiristanci.
Eh, ba kama ba ne, iri ɗaya ne.
Saboda kamar yadda Bulus ya zo ya ɓata addinin Kiristanci, ya ɓata addinin Annabi Isa, ya ƙirƙiro Christianity. To su ma sai in ga kamar sun zo sun aje addinin Annabi Muhammadu a gefe, sun kwaikwayi na annabin, sun ƙirƙiro nasu.
Shine dama ai biɗa ce ta lalata addinin Kiristanci ai.
Tabbas.
Biɗa ce, biɗa suka dinga yi, suka dinga lalata addinin har suka kirkiro na addinin sabo daban, ba wanda Annabi Isa ya zo da shi ba. Annabi Isa ai musulunci ya zo da shi.
Ina bibiyar su Baban Chinedu da su Malam Adam Ashaka, zaka ga suna cewa duk abin da Kiristoci suke yi baya cikin Bible.
Babu, duk ƙarya suke. Na yanzu wanda suka rubuta din ma na cikin Bible ɗin ma, shi ma ba shine wanda Annabi Isa ya zo da shi ba. To wanda aka rubuta a Bible ɗin ma, shi ma ba aiki suke da shi ba.
Kamar yadda muke zuwa aikin hajji, kaga Qur'ani karara ya ambaci aikin hajji. Da aji ibadar da muke yi a musulunci, in ba ta cikin Qur'ani, tana cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, na'am.
To su nasu ba haka yake ba. To haka ma su ma yan addinin Tijaniya zaka samu suna yin ibada ba ta cikin sunna, ba ta cikin Qur'ani.
Su bambanci ɗaya tsakanin Tijjaniya da Kiristanci shine su Kiristoci sun yi nasarar gurɓata addinin Annabi Isa.
Haka ne.
Sun yi nasarar sauke ilahirin masu jingina kansu zuwa ga addinin Annabi Isa, an sauke su baki ɗaya. Yawwa, to bambancinsu da 'yan Tijjaniya, su kuma 'yan Tijjaniya ba za su taɓa yin nasarar gurɓata addinin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, dole sai an samu.
Yawwa, saboda wannan annabi shine annabi na ƙarshen zamani wanda Allah ba zai taɓa bari a gurɓata addininsa ya lalace gaba ɗaya, a ce an rasa musulunci a faɗin doron duniya, ba zai yiwu ba. Saboda Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kulli. Sai Allah ya ce walau karihal mushrikuna. Allah ya ce ko 'yan Tijaniya ba su yadda ba, addinin nan Allah zai ci gaba da kare shi, ba za a yi shirka ba, za a ci gaba da karantar da tauhidi da sunna.
Sannan kuma sai abu na uku, ai haƙuri da ni.
To, abu na ƙarshe, Zara'u, muna jinki.
Yawwa, na ce to ni akwai wata kalma da Dr. Idris yake gaya musu, Allah ya ji kansa, yake cewa ɗibgaggu. Wannan kalma ta dace da su 100%.
Eh, gaskiya ne.
Saboda ni bana daga cikin malamai, ni ɗaliban ilimi ce, amma wannan ayar ta cikin Suratul Ma'ida ta ce al-yawma akmaltu lakum dinakum kaɗai ta bani hujjar da kan yi biɗa.
Al-yawma akmaltu lakum dinakum, na'am.
To ita kaɗai, ni wallahi ni ba malama bace, amma ita kaɗai ta ishe ni hujja.
A ta ishe ki, Zara'u, ta ishe ki, magana ta Allah. Ta ishe ki.
Mamaki masu ilimin cikin su da suke yin Tijaniya. Ni da ba malama ba ma, ni wannan ayar ta ishe ni.
To ai kin fi shehunnai dubu yanzu ke da wannan ayar guda ɗaya, kin fi shehi dubu.
To wallahi Kaga dai aya ba za a ce ba da ifiya ba ce, ai sun yarda da Qur'ani.
da haka yayi.
Sai dai in kuma ba su yarda da Qur'ani ba, wannan wani zance ne daban.
Eh, to wannan shine. Allah ya saka da alkhairi, muna godiya sosai.
To da Allah ina jiran ansa ta wajen 'yan Tijjani.
Yawwa Zara'u, kina jiran amsa ki ke ma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Yawwa, ana magana da Siraja Isa Yalwan Ɗanziya.
Malam Sirajo, muna maraba, bismillah.
Yawwa, akramakallahu, da dama ni zuwa ne in yi fatan alkhairi, in yi addu'a Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba.
Amin, amin.
Da ake, Allah ya saka.
Amin, amin Malam Sirajo. Amin Malam Sirajo, Allah ya amsa. Allah ya amsa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke magana?
Malam, barka da safiya. Usman Muhammad Abdullahi daga Hadeja.
Malam Usman daga Hadeja, muna maraba, bismillah.
Ni yanzu na hau WhatsApp, Facebook ne.
Sai na ga an yi live, to na jima ban shigo an gaisa ba, na ce bari na shigo na gaida malam.
Jazakallah khairan malam, ina godiya sosai. Allah ya amsa, Allah ya amsa, na gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yawwa, da wa muke magana?
Ana magana da Usman daga Azare.
Yau Malam Usman daga Azare, kamar muna mujin muryarka daga nesa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa, yanzu muna jinka da kyau. Bismillah.
Ya malam, muna maka addu'a Allah ya saka ma da alkhairi na irin ƙoƙarin da ake yi wajen yaƙan shirka da mushrikai.
Amin, Allah ya amsa. Allah ya amsa, na gode sosai.
Sannan shawara ɗaya da zan bayar. Ita ce wannan karatun da ake yi live. Ya kamata ana sharing ɗinsa, ana sauke shi, ya ƙara ɗora shi akan pejin. Domin idan aka yi live ya jima, Facebook suna gogewa. Dan kamar kwanaki akwai karatun da na yi zumma zan ɗauko naka na Ahkamul Jana'iz. Sai na duba na kalli na fi shafin ya na ga duk ba sa nan. Sai na kalla akwai matsalar shafin, idan aka yi live ba a sake sharing ɗinsa a sauke a sake ɗora. To shine nake ba da shawara, ya kamata ana ɗora ainihin karatu saboda gujewar gogewa da Facebook suke.
Na gane, na gane, to shikenan. Jazakallah khairan.
To Allah ya saka da.
Muna godiya sosai. Mun gode.
Yawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Abubakar.
Akramaka Allah, barka da wannan lokaci.
Malam Abubakar, kana zuwa taron ɗaurin aure ko raɗin suna?
Akramaka Allah, to ai ni na yi tunanin program ɗin sai ƙarfe 9 na dare. Wallahi sai yanzu kawai ina buɗe data kuma na yi son na yi komai, ina jiran lokaci yayi. Kawai daga har an gama program.
A AM ne ko AM ne?
Wallahi ban kula ba, wallahi na ɗau sai dare, dan haka ban saurari komai ba yanzu. Kawai na kira kan ma fatan alkhairi ya so daga baya sai in saurara.
To shikenan, jazakallah khairan.
Wa hasanallah.
To Allah ya datar da mu, sai mu dasa aya a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.